Assalamu alaikum, barka da wannan lokaci, barka da warhaka. Suna na Fuad Omar, kuna sauraron mu on Kibla FM. Alhamdulillah, za mu kawo muku episode number 23. Episode na wato 23 na wannan shiri mai suna Kun Fayakun. Tare da Sheikh Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, wanda aka san shi duk duniya da lakabin shi Dr. Tauhidi. Tafakin yau, gado da masu gado. Gado da masu gado. Sauran kun san inda za kare. Karatu za kawo ne direct to the point, ba kame-kame. Za mu shigo da doctor yanzu nan mu kawo muku wannan episode. Ku kira brothers and sisters, ku gaya musu muna live on Kibla FM yau, episode number 23 kenan na wannan shiri mai suna Kun Fayakun, tare da Sheikh Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, wanda aka sai shi duniya gaba dai da lakabin shi Dr. Tauhidi. Doctor, muna maka sallama na musulunci, muna ce maka salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mr. Fuad.
Dakta, murna muke yin jin muryanka sosai sosai, mutan duniya duka suna farin Muna fata da kada iyali kuna lafiya.
Allah sarki. Wallahi alhamdulillah, muna godiya ma Allah, alhamdulillah.
Mun gode ma Allah.
Alhamdulillah.
Mun gode ma Allah. Dakta, Allah ya fita gajiya, ya kara ƙarfafa maka gwiwa.
Na'am. Amin.
Ci gaba da wannan aikin hidiman addinin musulunci.
Amin ya Allah. Amin. Insha Allah.
Insha Allah.
Insha Allah.
Doctor, akwai wani wato mutane, wato kamar da muka zo da topicin yau, gado da masu gado.
Insha Allah. Na'am.
Gado da masu gado. Wato in mutum in kai rai, in dai ya kasance iyayenka sun bar wani abu baya, bayan sun rasu, ka sinti kanka cikin shanin gado. Wasu an yi musu adalci, wasu kuma an zalunce su, wasu ma ba su san ma an hana su samun kowane gado. A dakta, musulunci aka ce gado, menene gado, kuma su wake cin gado nan, ya kuma ake tafiya da shanin gado? Without delay, Dr. Bismillah on Kibla FM.
Na'am. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Assalamu alaikum ‘yan uwa masu sauraro daga ko'ina. Da farko yana ba da haƙuri ma 'yan uwa waɗanda suke ci gaba da sauraron karantarwarmu da darasinmu, wato karantarwa da darasina, wadda an samu ɗan yankewa na 'yan wasu kwanaki ba a samu jina ko a ainihin fejinmu ba, ko a feji na shi Mr. Fuadu wadda ake ce masa Kibla FM. To ya haƙuri, wannan ya faru ne sakamakon wasu dalilai da sabubba. Kamar da kuka sani, yanzu muna lokacin damuna. Allah da ikonsa mun samu ruwan sama, kuma ruwan sama mai albarka, amfaninmu ya yi kyawu, har mun fara harvesting, wato mun fara girbewa, ana dawo da shi gida. To idan an ɗan ga mun ɗan shagala, sai a mana uzuri, a yi haƙuri. Insha Allahu idan damuna ta wuce, mun gama girbe amfanin gonarmu, karatunmu insha Allahu dai koma normal kamar yadda yake a kowane lokaci ba tare da yankewa ba, in dai ba wani uzuri ne kuma ya taso na rayuwa ba. A cikin darasinmu na yau wadda yake ƙarƙashin Kun Fayakun a wannan tasha ta Mr. Fuadu na Kibla FM, kamar yadda ya gabatar, darasi ne mai muhimmanci wadda in ba manta ba, a darasi da muka yi na ƙarshe a wancan sati da ya wuce, wato sati 2 da ya gabata, mun yi ne kan abin da ya shafi mutuwa, tun daga ainihin wanka, likkafani, sallan janaza, zuwa kai mutum a binne shi, har zuwa yin ta'aziyya, wato gaisuwar mutuwa, duk wannan mun warware. To sai wani ɗan uwa ya roƙo, yana jin ta ƙasa yayyo, yake cewa malam ya kamata tunda an yi akan abin da ya shafi mutuwa tun daga likkafani har zuwa ta'aziyya, ya kamata kuma a ɗan yi magana akan abin da ya shafi rabon gado da abubuwa da ake yi bayan an riga an binne mutum. To shine a ƙarƙashin wannan shi Mr. Fuadu yanzu yake tambaya cewa menene gado, kuma su waye masu cin gado, kuma ya ake aiwatar da rabon gado ɗin. To insha Allahu wannan su ne bayanin da za mu yi. To da farko abin da ake ce ma gado shine dukiyar da mutum ya bari ya mutu ya batta a bayansa wadda ya mallake ta. Ya shafi movable ne, immovable, wato almal athabit da kuma almanqul, wato dukiyar da iya ɗaukanta a kai ta wani guri da kuma da ba iya ɗauka, kamar irin su gidaje, filaye, bishiyoyi, kamfanunnuka da dai sauransu waɗanda suke zaune wuri guda. Sai kuma dukiyar da take iya ciruwa zuwa wani guri, irin abin da shafi motoci, jirage, babura da dai sauran abin da za a iya ɗaukarsa daga wani ake kai shi. To duk wani abin da ake ce masa dukiya, idan mutum ya bari ana ce masa attarika, shine gado. Wannan shine a taƙaice gado, dukiyar da mutum ya bari ko mai motsi ko marar motsi a bayansa shine ake ce mata gado. Maciya gado kuma suna da yawa, akwai su a maza, akwai su a mata. Shari'a ne ta zana su, ga waɗanda su ci gadon mutum a ɓangaren mata, ga kuma da ci gadon mutum a ɓangaren maza. To idan muka zo irga wannan zai ba mu lokaci, zai ɗauki lokaci da yawa mu ce za mu yi bayani akan filla-filla, sai dai kawai mu ba da misali daga cikin maza da kuma cikin mata, saura kuma masu sauraro sai su je su faɗaɗa karatunsu wajen bincike, ko kuma mu in lokaci ya yi sai mu dawo mu faɗaɗa. Daga cikin waɗanda suke cin gado akwai ma'aifiyar mutum, tana cin gadonsa. Sannan akwai matar mutum, tana cin gadonsa. Akwai ɗiyar mutum, tana cin gadon mutum. Akwai ‘yar uwar mutum da suke ko uwa ɗaya, uba ɗaya, ko uba kawai, ko uwa kawai, duk waɗannan suna cin gadon mutum. Hakanan matar da ta ‘yanta mutum, ita ma tana cin gadonsa, tana cin gadonsa. To waɗannan su ne kaɗan daga cikin waɗanda suke cin gado daga mata. In muka dawo maza, in da ba mu da misali masu cin gado, akwai ma'aifin mutum, sannan akwai ma'aifiyarsa, sannan kuma akwai ko da ba mu kawo ma'aifiya ba tunda mun riga mun faɗe ta a cikin layin mata, sai dai mu faɗa kawai a layin maza. Akwai baban mutum, akwai ɗan mutum, sannan akwai ɗan ɗan mutum, sannan akwai kakansa, sannan kuma akwai kuma wadda ya ‘yanta shi, sannan kuma akwai jikan mutum, shi ma yana cin gado, shi ma yana cin gado. To waɗannan a ɓangaren maza su ne a taƙaice wanda suke cin gado. Haka akwai ɗan uwa namiji, wato ɗan uwan mutum da suke uwa ɗaya uba ɗaya, ko kuma a'a uba kowa da nasa, uwa ne aka haɗa ko uba ne aka haɗa, namiji, wannan shi ma yana cin gado. Bi ma'ana namijin nan shaƙiƙi ne ko li'abin ne. Shaƙiƙi ne aka haɗa uwa ɗaya uba ɗaya, li'abin wanda shine uba kawai, sai kuma da aka haɗa uwa kawai. Duk waɗannan suna cin gadon mutum. Ɗan mutum, ɗan ɗan mutum, ɗan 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 mutum, duk suna cin gado. Kakan mutum yana cin gado, wato ma'aifin uba kenan. Haka nan namijin da ya ‘yanta mutum zai ci gadonsa idan mutum bai da magada. To waɗannan su ne a taƙaice maciya gado a ɓangaren maza da mata. Sannan wanda yake cin gado kuma in ba mai gado akwai baitul mali, wato kamar treasury idan na musulunci ne, baitul malin musulmi. In mutum ya mutu bai da magada, to sai a kai gado ɗin dukkan musulmi su amfana su ci wannan gado ɗin. To a taƙaice Mr. Fuadu, waɗannan su ne maciya gado ɓangaren mata da ɗan ɓangaren maza da kuma ita ma'anan gado ɗin. To ya ake raba gado ɗin? To kafin mu zo yadda ake raban gado, akwai abubuwan da ya kamata dama mu tattauna a kai kafin wannan. To saboda tambayan ka ya riga ya gabata ne, shi yasa na gabatar da amsa a kai, amma ba da haka kafin mu zo wannan, da abin da ya kamata mu taso da shi shine idan mutum ya mutu, An masa sallan janaza, an masa wanka, an masa likkafani, an masa sallan janaza, an binne shi, an yi ta'aziyya. To me yake biyowa bayan wannan? Me yake biyowa baya? To shine wanda ya kamata mu tattauna a kai har mu zo zuwa ga rabon gado ɗin. To idan waɗannan abubuwa da na ƙidanya su, idan sun kammala, wato an yi wa mutum wanka, an masa likkafani, an masa sallah, an binne shi a makabartan musulmi, an zo an yi ta'aziyya, an watse, to abin da yake tasowa a baya da farko shine a biya masa bashi. Bashin nan ko na Allah ko na mutane. Bashin Allah shine idan yana da dukiya, dukiyar nan ta kai nisabi, wato ta kai adadin da ake cire zakka, sai ya zanto bai cire ba, ya yi jinkirin cire ta, gashi ya mutu. To wanda ya jinkirin cire ta ɗin nan, shekara 1 ne, shekara 2 ne bai biya ba, shekara 3 ne, ko ma shekara nawa ne, idan an san adadin, to nan bashin Allah ne, wato ya zama dainullahi, wa dainullahi kuma ahaqqu an yuqda. Yanzu ya zama bashi ne da Allah yake bin sa. Bashin da ya cancanta a biya kuma shine bashin Allah. To sai a cire wannan zakka ɗin a dukiyarsa ta shekarun da bai biya ba, in suna da yawa. In kuma ta shekarar da ya mutu ne, kuma shekara ta riga ta cika, bai cire ba, Allah ya masa rasuwa, to sai a cire wannan dukiya a bai ma talakawa, an biya Allah bashinsa kenan, an cire ma Allah haƙƙinsa. Sannan idan akwai wani laifi da ya yi, kafara ta hau kansa, kafara ta hau kansa, to bai yi wannan kafaran ba sai ya mutu, to wannan bashi ne a dukiyarsa nan, za a yi masa kafara na sayan bawa a ‘yanta ne, na sayan abinci ne a ciyar, ko ma menene wanda za a yi a dukiyarsa, sai a yi don wannan bashi ne a kansa. To bayan wannan, abu na biyu kuma du shine, shin ya yi wasiya? Wasiya shine mutum kafin ya mutu ya ce, idan na mutu a dukiyata a bema wane, ko a yi abu kaza, kamar gina masallaci ko gina makabarta ko sayan fili a riƙa binne musulmi a kai, duk wani aiki dai na alheri da ya yi wasiya a kai, ya ce bayan ya mutu a yi, ko a gina wa marayu gida, ko a tona rijiya, duk abin da ya yi dai. To idan wasiyar nan da ya yi ba ta wuce sulusun dukiyarsa ba, to shine wato in an tara dukiyarsa gabaki ɗaya bai wuce 1 bisa 3 ba, to wannan wajibi ne a aiwatar, sai a ɗauka a bayar. Idan an ɗauka an bayar, an yi abubuwa guda biyu kenan: an biya bashin haƙƙin Allah, an kuma biya wasiyar da ya yi. Sai kuma ban yi magana kan bashi na mutane ba bayan haƙƙin Allah. Akwai in mutane suna bin sa bashi, misali ya ci ba, ya karɓi kuɗin mutane, ya mutu bai biya ba, to za a cire wannan bashi ɗin a dukiyarsa, a sauke masa wannan nauyi, a biya masa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance a zamaninsa, farkon musulunci da babu dukiya ba wadata, idan mutum ya mutu ana bin sa bashi, manzo Allah har sallah ma baya masa, sai an samu wanda zai yi belin sa, wanda zai yi demand ɗinsa kafin ya masa sallah. Amma daga baya da aka yi gazawat, yaƙe-yaƙe, aka samu ganima, aka zo ana samun zakka, to sai zan kasance idan wani cikin musulmi ya mutu ana bin sa bashi, bai kuma bar abun biya ba, to sai manzo Allah ɗauka a treasury, a baitul mali na musulunci, sai ya biya masa, ya zo kuma ya masa sallah. Saboda biyan bashi wajibi ne a biya mutum bashi da yake kansa, domin bashi yakan hana samun mutum rahama gobe kiyama in bai biya ba, musamman ma in yana da shi ko kuma ba a biya masa a dukiyarsa ba. To waɗannan su ne abubuwan da ake yi a cikin dukiya. Hatta likkafani ma da ake yi, ana yi a dukiyar mutum ne, in dai ba wani ne ya ɗauka ya yi fi sabilillahi ya bayar ba. Kai hatta rami ma ana tonawa da kuɗi a dukiyar mutum da ya bari, za a ɗauka a tona masa kabarinsa. To waɗannan su ne abubuwan da ake yi ba mutum ya riga ya cika. To idan an yi waɗannan abubuwa gaba ɗaya duka, sai dukiya ta saura cikin abin da ya bari, to shine magada za su samu. Amma idan waɗannan abubuwa ɗin da na faɗa sun cinye dukiyan, babu ko kobo, to shikenan magada sai su yi haƙuri, ba su da gado. Mai yiwuwa likkafani ya ci, tonon ramin kabari ya ci, zakka ta ci, bashin da ake bin sa ya ci, da dai sauran dalilai da sa dai ya zanto dai babu dukiyar, to sai su haƙura. In kuma akwai sauran dukiya, to wannan ita ce za a raba. In aka zo rabawa kuma, za a duba su waye suka cancanta wajen cin gado ɗin, sai a raba musu. Kamar yadda Allah ya ce, "Yusikumullahu fi auladikum lizzakari mithlu hazzil unthayaini." Allah ce ya yi umarni ga musulmi su yi aiwatar da gado yadda Allah ya umarni, namiji a bashi rabon mace biyu. Wannan shine abin da Allah ya umarni. To a daidai wannan cewa namiji a bashi rabon mace biyu, an samu waɗansu kafirai da kuma munafukai suna sukan musulunci, har suna so su dangana rashin adalci zuwa ga Allah, cewa ya da ɗauki rabon namiji biyu a biyo mace ɗaya, ai wannan rashin adalci ne, ai ita ma mutum ne, ita ma 'yar adam ne, ita ma tana da buƙata kamar yadda namiji yake buƙata, don me za a bashi rabo biyu, a bata rabo ɗaya? To masu irin wannan magana ko dai azzalumai ne ko kuma jahilai ne, sun jahilci yadda al'amura suke. Na farko tukunna, ai a musulunci ba a rabon gado ne aka baiwa namiji kaso biyu aka baiwa mace ɗaya ba. Hatta a shaida, namiji yana matsayin mata biyu ne a wajen shaida. Saboda menene? Saboda namiji a galibi, ban ce duka ba, galibi, dama kuma ana lura da galibi ne, ana lura da majority ne ba minority ba. Majorityn maza sun fi mata hankali, sun fi su tunani, sun fi su gudanar da al'amura. Sai yasa namiji ma aka ce, "Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa." Kiwama, kula da gida, kula da shugabanci, sai Allah ya danka wa namiji, bai biya mace ba, saboda Allah ya halicci mace a irin ɗabi'arta, ba ɗabi'anta ɗaya ne da namiji ba. Saboda hakan nan, don an biya namiji mace rabo biyu na mace, ba zalunci ba ne. In muka dubi zahiri ma abin da yake aukuwa a yanzu, misali, aka ce an haifi mutum su biyu, babansu ya haife su biyu, shi namiji, ita wannan mace. To alhamdulillah, babansu ya yi tarbiyyansu, ya ɗauki nauyinsu har sun girma. To ga lokacin aure ya yi. To da lokacin aurensu ya yi, don Allah wanne ne ya fi buƙata a wajen ma'aifinsu? Mace ne ta fi buƙata ko namiji? Ita dai mace in za a aure ta, wanda zai aure ta ne ma zai kawo kuɗin sadaki, shi zai kawo kuɗin zannuwa, shi zai nema mata gida su zauna, shi zai nema mata abinci su zauna, shi zai ɗauki nauyinta duka. To amma shi ɗa namiji fa, in ya zo yin aure, waye zai ɗauki nauyinsa? Matar da zai aura? A'a. Iyayenta? A'a. Abokansa? A'a. Wa zai ɗauki nauyi? Ko dai ya ɗauki nauyin kansa ko babansa ya ɗauki nauyinsa. Amma ita ‘yarka da zaka aurar da ita, ba kai za ka ɗauki nauyinta ba, mijinta ne. Shi zai mata gida ta shiga. To amma ɗankan nan da zai auro, shi zai yi kansa gida ko kai kai masa. To kaga kenan shi kuɗi ya fita daga wurinsa, ita ko mace ba, kuɗi ya shigo mata da aure ta. Sa'annan wajen ciyarwa, ita in ta je ciyar da ita za a yi a gidan mijinta. Shi ko mata namiji in ya auro, shi zai ciyar. Kaga shi kuɗinsa ya fita, ita kuma ya sake shigo mata. Sa'annan idan matan nan ta je can gidan mijinta da aka aure ta, idan suka saɓani da miji ɗin, in ya sake ta, gidan wa za ta zo? Gidan ɗan uwanta nan, ta ɗora masa nauyi, shine cinta, shine shanta, shine suturanta kafin ta samu wani miji. In kuma uban ne ma, in aka je aka koro ta ko aka sako ta, gidan uban nan ne za ta dawo, su ne cinta, su ne shanta. Ashe Allah da hikimansa da ya lura da wannan takalifanci ɗin ko kuma haja ɗin, buƙata namiji ya fi na mace, sai aka ce to namiji a bashi rabon gado biyu, mace a bata ɗaya. Domin yanzu rabo biyun nan da aka bashi, in ya zo yin aure ko ta zo yin aure, ita nata a rabo ɗayan nan da aka bata, in miji ya zo dai aure ta, zai kawo mata sadaki, kaga ta samu ƙari, nata in ɗaya ne ya koma biyu ko ya koma uku. To shi kuma rabon nan biyu da aka bashi, in ya tashi yin aure, zai ɗauki kashi ɗaya ko ma duka ya je auren da shi, kaga shi ya rasa komai ma.
wajen aure. Saboda haka nan Allah yana da hikima da ya saka a baiwa namiji rabo biyu, mace ɗaya. Ba zalunci ba ne, adalci ne. Allah ya lura da buƙatar kowa. Don haka nan da munafukai da kafirai su daina sukan Allah, su daina sukan musulunci cewa bai adalci ba. Kai, babban adalci ma, ai da a zamanin jahiliya, ai mace ba a bata gado. Ita ne kanta ma aka maida ita kamar wani kaya ana gadonta, aka maida ita kamar aruda ana gadonta. Amma da musulunci ya zo ya ce a bata gado. To shin da wanda ya hana gado ga baki ɗaya da wanda ya ce a bashi ɗaya ɗaya, namiji a bashi biyu, shin wanne ne fi adalci? Da wanda ya haramta ga baki ɗaya baya bayarwa a zamanin jahiliya, ko kuma wanda yake bayarwa? Saboda wannan magana ba daidai ba ne a dinga dangana ta zuwa ga Allah ko ga musulunci, a dangana shi ga zalunci. Addinin musulunci adali ne, Allah shi kansa adali ne. Saboda hakan nan ma a daidai wannan lokaci muke so mu yi magana kan mai muhimmanci. A wannan zamanin da ake ciki akwai ƙauyuka da yawa, kai har a birane ma ana samu waɗanda ba su da ilimi suke rayuwa irin na jahiliya, suna hana mata gado kwata-kwata ma, musamman a ƙauyuka. Idan filin gida ne ba za a bata ba, in filin gona ne ba za a bata ba, idan bishiya ne ba za a bata ba. Masu ɗan bayarwa ma sai idan miji ya ɗan bar wani kuɗi kaɗan za a bata. Kai ko sutura ya bari ba a bata, sai dai in ya bar kuɗi. Wannan zalunci ne. Duk abin da mamaci ya bari, gida ne, gona ne, bishiya ne, wajibi ne a bata gwargwadon rabonta da musulunci ya bata. Lizzakari mithlu hazzil unthayaini, dole a bata rabonta yadda ya kama. Sayarwa za ta yi, kyauta za ta yi, za ta bai ma 'ya'yanta ne, haƙƙi ne dai a bata. Saboda haka zalunci ne a hana mace gado a wannan zamani. An koma zamanin jahiliya kenan. Haramun ne yin haka, kuma zalunci ne. Sa'annan kuma akwai wani zalunci da ake yi. Idan uba ya mutu ya bar dukiya mai yawa, sai babban ɗansa sai ce, "A ni ne waliyinku, ni ne babbanku," sai ya mamaye dukiyan, ya ce ya riƙe ta, zai musu kasuwanci, zai masa kaza. Wannan ba daidai ba ne, wannan haramun ne in ba da yardansu ba. A musulunci, da ɗa mai shekara 100 da ɗan da aka haifa yau duk daidai suke a wajen shari'a, daidai suke wajen gado, wajen uba. Domin hanyar da ta haɗa su hanya ɗaya ce tak, shine kasancewar wannan ubansu ne. Wani bai fi wani ba, duk daidai suke, da ɗan shekara 100 da ɗan ma da yake ciki ba a haife shi ba, da wanda aka haifa yau, duk daidai suke. Domin silar da ta haɗa su, sababin da haɗa shine ita ce ubuwa, shi ubansu ne. To wajen uba kuma wani bai fi wani ba, dangantakar ɗaya ce. Saboda haka nan babu magana ce kai babban yaya ne, bari ka riƙe dukiyarsu, kana juyawa, kana yadda ka ga dama, babu wannan. In yau aka haifi yaro, rabon ku daidai yake. In miliyan 100, miliyan 100, in miliyan 1, miliyan 1, in naira 1, naira 1, in dala 1, dala 1, ba bambanci. Yawwa, tsakanin namiji da namiji. In ka ga an samu bambanci, sai dai tsakanin namiji da mace kawai, shikenan. Nan ma kuma ba wai a dan wata dangantaka ko na haka Allah ya raba. Saboda hakan nan ba daidai ba ne babban wa ya mamaye dukiya ya ce a shine waliyi, shine babba. Ba a wajen maganan gado babu babba ba ƙarami. Sai sa ma ake cewa yana cikin dalilan da yasa ake jinkirta gado, ya kamata mu yi maganan su. Misali, mutum ya bar matarsa da ciki sai ya mutu, to ga ya bar gado kuma. To daidai ne wani ana iya jinkirta rabon gado ɗin har a ga me da ta haifa, mace ne ko namiji, shin ɗaya ne ko biyu ne ko uku ne ko nawa ne. Yana da kyau. In ka ga an raba tana da ciki, to sai dai idan duka magada wanda suke raye ɗin sun matsa, sun matsa cewa su sun damu, talauci na damun su, su a raba musu. To a nan aka zo rabawan ma, abin da yake cikin ciki ɗin na cikin matar da ya mutu ya barta da ciki, to za a ware na 'ya'ya biyu ne maza. 'Ya'ya biyu da a ware, ba na mace ba, ba namiji ɗaya ba. Don in case za ta iya haihuwan biyu. In biyun ta haifa ga rabonsu, in kuma ta haifa ɗaya, shikenan sai a biyo ɗayan rabonsu, sauran kuma a sake rabawa, a sake raba musu. Amma in dai har suka ce sai an raba a lokacin, ga ya bar mace da ciki, to rabon maza biyu da a bari. Kai, akwai wanda suka ce uku ma da a bari, don tana iya haihuwa, ta haifi 'ya'ya uku lokaci guda. To a taƙaice dai, in da mu yi magana kan abin da yake kawo jinkirin raba gado in mutum ya mutu, akwai ya bar matarsa da ciki ɗaya ko mata biyu da dai sauransu.
Da cikin dalilan da yake sa ake jinkirin raba gado shine ya zanto dukiyan ta zama muntashira, tana ya warwatse a garuruwa da yawa, ba a gama haɗa kanta ba, balle a samu a raba. A ce yana da dukiya a Ingila, a Faransa, a Germany, ko kuma a Najeriya ne yana da shi a Kano, yana da shi a Lagos, yana da shi a kaza kaza kaza, ba a samu aka tantance dukiyan ba, balle a samu a raba. To wannan yana jawo jinkirin a raba gado. Ko kuma bashi, mutane ya cici bashi da yawa, ana tantancewa, wannan yana bullowa, mutane suna ta bullowa, wannan ce ina bin sa bashi. To irin wannan ba za a yi gaggawar rabawa ba, sai masu bin sa bashi sun gama zuwa tukunna, ko lokacin da ake tsammani cewa yanzu kan tunda an ji shiru ba wani, to wannan sai a raba. Saboda haka dai akwai dalilai da suke sawa ake jinkirin raba gado. Amma in babu wasu da wannan dalilai babu su, to a yi maza a raba gado, shi yafi alheri, shi yafi maslaha, don kowa ya san rabonsa da abin da zai yi da shi. To idan muka ci gaba da shi ma kan abin da ya shafi bayani akan shi rabon gado ɗin. To idan an zo rabon gado, akwai hanyoyi aƙalla guda uku da ake bi ake raba gado. Akwai hanyar da ake ce mata wato ƙismatu almuhayya'a ko almuhana'a, duk ana kiranta almuhayya'a ko almuhana'a. Sannan kuma akwai ƙismatu mardatin, na biyu kenan. Sannan na uku akwai ƙismatu alqur'a, ƙismatu qur'a. Waɗannan duk hanyoyi ne da ake bi ake raba gado. In za mu bi bayanin su ɗaya bayan ɗaya, wadda ake ce ƙismatu muhayya'a ko muhana'a, shine idan aka zo rabon gado, a ce wannan yana wannan ɗaki, ko wannan yana wannan gida, ko wannan yana wancan ɓangare, ko wannan ya kama wannan guri, yana suna zazzaune a ciki. To idan aka zo rabawa, shikenan a ce to sai a dubi kowa inda yake. Shin inda yake ɗin nan ya cancanci ya same shi a rabon gado? In ya cancanci ya same shi a rabon gado, to sai a ce ya zauna a wannan guri, shine gadonsa. In kuma bai cancanta ba, to shikenan sai a je ɓangare na biyu, shine a raba musu gwargwadon kima. Sai a yi kiman gurin da kowa yake, da inda ba kowa ma baya nan, sai a musu kima. Idan aka musu kima, sai a ce to ga kima, ke rabonki kaza a wannan kima ɗin, wato kuɗi, in an da kaddara an da ba da kuɗi ne, kai kana da miliyan kaza, ke kina da miliyan kaza, ke kina da miliyan kaza. To wannan kayayyakin da aka musu kima, sai a zo a ce to wanda yake son zai riƙe a bisa kima kaza, sai a bashi a wannan kima ɗin. Wadda nasa kuma bai kai ba, sai a cika masa. Wadda nasa ya fi haka kuma, sai a ce to ya kawo wani abu a zo a cika ma wancan, tunda wurinsa ya fi wannan. Shine ainihin na kismatun rida kenan. Sai na ƙarshe, kisma na ƙur'a. Kisma na ƙur'a shine rabon da ake masa ƙuri'a. Ƙuri'a yake, wato kaman casting vote. To wannan gaskiya ya kamata in ɗan yi dogon bayani a nan. A shari'ar Musulunci akwai wurare da dama da ta zo wadda ake yin ƙuri'a a Musulunci, ba wai sai dai wajen rabon gado ba, dan ba abu ne baƙo ba. Ƙur'ani ya zo da maganan ƙuri'a, hadisi ya zo da maganan ƙuri'a a wajen akan waɗansu al'amura da suka shafi addinin Musulunci. Ƙur'ani ya ambata, kamar yadda na faɗa, hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ambata, wadda babu laifi mu karanta waɗansu daga cikin waɗannan nassosi waɗanda suka zo suke bayani akan abin da ya shafi su ainihin abin da menene, suke tabbatar da cewa ana yin ƙuri'a idan an zo, idan wasu al'amura sun taso wadda abun nan ba zai yiwu ba sai an yi ƙuri'a, ko kuma shine yake dai kashe ja in ja, shine kuma dai kawo nutsuwa cewa an yi adalci, to sai a yi ƙuri'a. Yanzu bari mu fara da Ƙur'ani inda ya ambaci maganan ƙuri'a. Allah ya ce, wato idan mutum ya dubi Suratul Safat, Allah ya ce, "Wa inna Yunusa laminal mursalin, idh abaqa ila al-fulkil mashhun, fasahama fakana minal mudhadin." Allah ya ce wa manzo Allah, ka tuna Annabi Yunusa. Ya ce lalle Annabi Yunusa yana cikin manzanni mursalai. Ka tuna lokacin da ya gudu ya je hau jirgi, fulki ɗin ya zama almashhun, wanda yake ɗauke da lodin mutane, da kaya da lodin mutane. To lokacin da ya shiga, Allah ya ce fasahama, sai aka yi ƙuri'a.
Fa kana minal mudhadi, yana daga cikin wadda ƙuri'a ta faɗi a kansa. To kenan kaga nan Qur'ani ya tabbatar da me? Akwai ana ƙuri'a. Ana ƙuri'a idan abu ya rikice, ana so a yi adalci, to sai a yi ƙuri'a. To haka na a rabon gado ma ana ƙuri'a. Sa'annan idan mutum ya duba Suratu Ali Imrana, nan ma akwai da Allah ke cewa zalika min anba'il gaibi nuhihi ilaika wa ma kunta ladaihim idh yulquna aqlamahum ayyuhum yakfulu Maryam wa ma kunta ladaihim idh yaktasimun. Nan ma yana tabbatar da cewa ana ƙuri'a. Allah ya ce labarin nan da muke gaya maka, manzo Allah, ba labari ne na gaibu, baka san da shi ba. Lokacin baka nan, lokacin ba a yi ba ka zo duniya ba, lokacin da wannan abu ya faru a zamanin Annabi Zakariya alaihi salatu wassalam. Lokacin da Annabi Zakariya ya ga ya kamata a yi ƙuri'a akan cewa waye dai ainihin ɗauki Maryam ya rene ta, tare da cewa shi ya fi cancanta, tunda ainihin shi yana auren gwaggonta ne, amma duk da haka yana ganin babin adalci ne ya yi ƙuri'a. Kuma alhamdulillah, da ya yi ƙuri'a ɗin sai ya zanto ƙuri'an ta faɗi a kansa, shine zai shayar da ita. Kenan kaga ya nuna me kenan? Ana ƙuri'a. Sannan a hadisan manzo Allah sun tabbatar da ana ƙuri'a. Manzo Allah ya kasance idan zai yi tafiya yakan yi ƙuri'a tsakanin matarsa, wanda ya faɗi a kanta sai a tafi da ita, dan ya nuna musu shi adali ne, dan ya sa musu nutsuwa, ba yana zaɓen wanda yake so ne kawai tafiya da ita ba. Don ita dama ƙuri'a takan kawo nutsuwa, takan yanke ja in ja. Sannan akwai hadisi na Abu Huraira wadda Imam Bukhari ya ruwaito shi, cewa an Abi Huraira radiyallahu anhu ya ce qala inna nabiyya sallallahu alaihi wasallama arada ala qaumin al-yamina fa asra'u fa amara an yushama alaihim fil yamini ayyuhum yahlifu. Abu Huraira ya ruwaito daga wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce lalle manzo Allah ya sanya rantsuwa akan waɗansu mutane, wato sun zo ne suna husuma akan wata matsala ta faru tsakanin suka kawo ƙara wajen manzo Allah. Sai manzo Allah ya ce to lalle za su yi rantsuwa, tunda dama an babu shaida sai rantsuwa. To lokacin da manzo Allah ya ce za su yi rantsuwa ɗin nan, duka sai kowa yana gaggawan waye zai fara rantsuwa. Sai manzo Allah ya ce to a yi musu ƙuri'a, wadda ƙuri'a ta faɗa a kansa shine zai fara rantsuwa. Ayyuhum ya halifu, ai bi ma'ana ayyuhum yabda'u bil halfi, waye zai fara rantsuwan? Shikenan aka yi musu ƙuri'a. To waɗannan dai a taƙaice dai suna nuna a shari'ar musulunci ana yin ƙuri'a. Da hakan nan a rabon gado ma ana yin ƙuri'a. To rabon gado ba wai ana yin ƙuri'a ne kawai kowa ya zaɓi inda yake so ba, a'a, ba haka ake yi ba. A ce ko bari a yi ƙuri'a, wanda ya ɗauka nan ya zama nasa, nan kaza, nan kaza, a kuma rabon gadon duka ya zama, a'a. Yadda ake ƙuri'a, bayan an zo an kasa shi kamar yadda shari'a ta ce, idan gidaje ne an kasa, in gonaki ne an kasa, in dabbobi ne an kasa. To wajen gidaje ɗin nan duka an riga an yi kimansu daidai suke, darajar su daidai ne. To amma wajen zaɓe sai wannan ya ce shi wannan gida yake so, duk kimansu ɗaya, darajar su. Wani ma ce wannan gidan da wannan yake so shi yake so. To irin wannan sai a yi ƙuri'a a ga waye a kudunduna a yar ko ya ɗauka. To wanda ya ɗauki wannan gidan sai ya tafi da ita, ko ya ɗauki wannan abun hawa sai ya tafi da shi. Wanda kuma bai ɗauka ba sai ya haƙura, shikenan kuma an riga an yanke, bai isa daga baya kuma ya zo ya ce ba haka ba. To a irin wannan rabon gado shi ma ana yin ƙuri'a. Hatta mazhaban Malikiya ta da ƙuri'a in an samu ja in ja irin wannan a rabon gado. Saboda hakan nan hanyoyin rabon gado suna nan kashi uku ne, duk wanda aka ɗauka aka yi an yi daidai. Sa'annan kuma a daidai nan, kafin mu buɗe ƙofa na tambayoyi, muna so mu sanar da mutane, rabon gado yanzu ba rabon gado muke yi ba, muna bayani akan hukunce-hukuncen gado. Ba a raba gado ta hanyar waya, ba a raba gado ta hanyar fatawa. Raba gado ana hanyar raba shi ne ta hanya biyu, ko ta hanyar a zana a ƙasa ko a rubuta. Yawwa, a buga lissafi, a zana a ƙasa, da mutanen da da ƙasa suke yi, to amma yanzu da ke akwai rubutu ya yawa, akan yi rubutu ko kan allo ko kan takarda. Saboda haka dan kada wani ya je ɗauko wani gado yanzu ya ce yana so mu raba masa, a'a, in son samu neman rabon gado ma a je kotun shari'a, yadda aka yi da a rubuta, in wani rikici ya taso an yi documenting, abin da ake yi kenan. Yawa, dan kar wani ya ce a wane ya mutu kaza, wane ya mutu kaza, menene rabon gadon sa? Ba wannan muka zo mu yi ba, mun zo mu faɗi hukunce hukunce ne. Ya kamata mutane su gane ba a rabon gado ta hanyar waya, ba a rabon gado ta hanyar ba da fatawa. Rabon gado ya wuce wannan, sai an buga a ƙasa ko a takarda. Yawa, an yi LCM, sai an yi LCM tukunna ta hanyar lissafi, An samu asalin mas'ala. Yawwa, to wannan shine tukunna, shine shi ke so faɗakar da mutane. Faɗakarwa na biyu da nke so na yi shine kan maganan cin dukiyar maraya. Ƙur'ani ya tabbatar duk wanda ya ci dukiyar maraya, misali wa ya ci dukiyar ƙane, ko ya ci dukiyar matan babansa, ko ya ci dukiyar ma'aifiyarsa ta gada, ko ya ci dukiyar ƙanwarsa ta gada, ko ma ya ci dukiyar wani maraya wanda ma ba abin da ya haɗa su da shi, to ya ci wuta ne, kamar yadda ya zo cikin Suratul Nisa: innal ladhina yakuluna amwalal yatama zulman innama yakuluna fi butunihim nara wa sayaslawna sa'ira. Allah ya ce waɗanda suke cin dukiyar maraya ta hanyar zalunci, to ƴan wuta ne, suna cin wuta ne. Innal ladhina yakuluna amwalal yatama zulman innama yakuluna fi butunihim nara wa sayaslawna sa'ira. Wanda suke cin dukiyar marayu ta hanyar zalunci, to suna cin wuta ne. Saboda haka nan mutane su nisanci cin dukiyar maraya. Cin dukiyar maraya haramun ne, kuma zai sababa mutum ya shiga wuta in ba marayun ne suka yafe masa ba. Allahu ta'ala a'lamu. Allahu a'lamu wa a'la. Ina ga a nan za mu dakata, Mr. Fuadu, da fatan mutane su ɗan ƙaru da wannan bayani da na yi briefly ko a taƙaice. Sai a buɗe ƙofan waya, wanda yake da wani istifsari ko ɗan wani neman ƙarin bayani, to sai a yi masa a gurguje, insha Allah. Bismillah.
Alhamdulillah rabbil alamin, mun gode maka ƙwarai, Sheikh Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, wato Dr. Tauhidi. Doctor, ni ban taba wato na ji bayani game da gado na fahimci abin da ake fadiwa kamar yau ba. Ban taba ba.
Alhamdulillah.
Ban taba ba ko da kusa. Na karu, ina gan kaman yanzu na kara kuma gan kaman zaluncin gado ya yawa. Don ababen da yawa da kace musulunci ya hana, na sassan cases da yawan da yake an yi wannan abubuwa. Kuma musulmai suke zo su zauna su yi wannan abin nan. Subhanallah. Subhanallah. Doctor, ka ce mace hakkinta wurin gado ya kamata a bata. Amma Ka ga ga wani ya zo wai shine yaya babba, ya capture gadon su duka ya aje, shi na karɓa, in ya karɓi kuɗi kowane wata, she ba su kuɗin saye gari da wani gujiya-gujiya su je suna ci, amma shi ke control abin nan.
a bata.
Shi ne yanzu ga na raban gado wurin nan, bi mana ka mai da abin gadon ka ne, kana ba su kuɗi abinci, yaudara ne.
Gaskiya ne. Ya mai da dukiyar ta zama tasa, ya mayar ta zama tasa, yana son musu. Ya zama tasa, yana son musu. Wato kenan ya fi su haƙƙi.
Ya fi su haƙƙi.
Kaga wannan zalunci ne.
Suna Dakta, ka gansu suna nan suna zama ba su da komai na rufe ma kansu asiri, amma ga gadon su, yayan su babba ya capture wannan gado ya zauna kai.
zalunci ne.
Ya yawan wannan abin na cikin system musulmai mu.
Mu ma nan haka yana faruwa da yawa a nan, da yawa a nan, gashi nan da yawa.
Kai.
Da yawa, wallahi.
Waɗanda kuke saurara a wannan lokaci, mun buɗe phone lines, in kana da tambaya ku kira yanzu nan ku zo ku yi ma Dr. Tauhidi tambaya, ya so ya yi muna bayani.
Mr. Fuadu.
Na'am, Doctor.
Ka san abin da yake faruwa nan Najeriya?
Na'am.
Idan wani babban mai kuɗi ya mutu, to idan ya mutu sai ka ga babban ɗansa shine mai kuɗi a gidan. Ka san dalili? Yakan mamaye dukiyan ne. Sai abin da ya da ita. Sai ka ga ya zama shi ma babban mai kuɗi, saboda shine babba, ya mamaye dukiyar. Haka yake faruwa a nan Najeriya, abin da ke faruwa kenan.
Too bad.
Sai ka ga sauran family kaman babu su ma, ba ma wanda ya san su ma. Amma shi ya shahara, ya zama babban miloniya. Babban miloniya, ya yi kuɗi, kuma kuɗin uban su ne da aka bari a hannunsa shine ya mamaye. Ya zama nasa, sai dai riƙa san musu. Su sauran ma kaman ba 'ya'yan wancan mutumin ba. Sai dai an zo ana irga su, sai a ce ai wane dan wane mai kuɗi wane ne, wane dan wane mai kuɗin wane ne. Amma wannan the figure ɗin babban shine aka samu ya zama miloniya. Abin da yake faruwa kenan.
It's embarrassing. It's embarrassing. It's embarrassing.
Sai an je lahira, sai an je lahira.
Akwai magana lahira.
Sai an je lahira. Akwai magana, akwai magana.
Ga wani kira nan, salamu alaikum, ya suna, daga ina ke kira?
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh Fuad, kuna tare da Shehu daga Spain.
Shehu daga Spain, muna maka fata alkhairi. A Sheikh Dr. Idris, Dr. Tauhidi yana jinka. Menene kake da shi na tambaya ka mika mishi? Gaskiya Shehu, yau bayanin da Dr. Idris Abdulaziz a mai lakabi Dr. Tauhidi ya yi, ban taba jin an yi bayani game da gado na fahimce shi point by point kamar yau ba, tsakanina da Azza wa Jal. Ban taba ba. Na karu sosai, ina ce kai kuma daga Spain ka karu. Bismillah.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin. Ina mika da gaisuwa na mai dimbin yawa zuwa ga kakan nawa, Doctor. Allah ya kiyaye min.
Allah ya kiyaye ka, Shehu.
Allah ya kiyaye min, Doctor.
Masha Allah.
Na yi kwana biyu da
Amin, amin, amin.
Mun kwana biyu ba mu ji juna ba, mun kwana biyu. Allah sa kana lafiya.
Allah ya kiyaye ka.
To alhamdulillah, to alhamdulillah.
Na'am.
Wato Doctor, ya kamata mu kara mishi. Bayan Doctor tauhidi, shi mu kara ikon Allah.
Gaskiya ne. Ikon Allah. Wannan gaskiya ne.
Dokta ya cancanci.
Gaskiya ne.
Insha Allah. Alhamdulillah, wallahi dokta ya yi bayani sosai, sosai, sosai. Mun karu sosai, mun karu sosai, mun karu sosai. Shi dai wani tambaya nake da shi zan yi ma dokta saboda abu ne da yake ya faru. Abu ne da yake ya faru waton a can Ghana. Wani dan uwa ne muke tare da shi, waton sai ubansu ya rasu. Ya bar ‘ya'ya maza da mata, kanana da manya, cikin mazan kuma shine babban da. Cikin maza duka shine babban da. Ko da yake uban da ya rasu ba bar wasu ababa da yawa ba, to amma an yi kima, an yi kisma duka yanda ya dace a raba komai da komai. To da an ka yi haka, shi da yake babban, ta huskan uwarsa, waton su biyu aka haifi, ɗaya kuma ya tun rasu kafin uban ya rasu.
Na gane.
Shi ya saura shi kadai kenan.
Na gane.
Shi uwarsa kuma ta rasu kafin uban kuma ya rasu.
Na gane.
Shi sa ya saura shi kadai tal tal tal.
Na gane.
To yanzu da aka zo rabon gado, shi a tattara wanga uwa da ‘ya'yanta, wanga uwa da ‘ya'yanta. Uban kuma Allah ya sa shi ma yana da wata matan da yake ita kuma bata haifu ba.
Na gane, clear.
She aka doki yanzu shi da uwarsa ta rasu, da dan uwansa ya rasu, she aka doke shi aka ba ita macen da bata haifun ba da uban ba. A matsayin danta kenan ita ma. To she an ka raba gadon. Gaskiya da an ka raba ya, shi wannan bai yi mai daɗi ba. Ba a yi adalci ba. Saboda uwa za ta iya samun nata nasibi, ‘ya na mace, kamar yadda dokta ya yi bayani, namiji na da kashi biyu kan na mace.
Yes, of course, of course.
Uwa kuma tana da nata percentage zuwa ga mijinta. To sai yanzu aka gaggama su, aka ce umma da diyanta ku naku ke ga. Shi yasa umma tana da diya ‘ya'ya maza uku ko fudu, kaza, she ta samu dewa tafi wa'anga. Shi kuma da yake shi kadai aka kara shi da uwar da take bata haifu ba, shi aka ba su abu kankani. Gaskiya wannan rabon gado ya kawo mushkila.
An yi kuskure, ya kawo. Kuma ma abin da ke ciki na babban kuskure, ai kaga ita matar sannan wadda ba ta da ɗa.
Na'am.
Ita fa 1/8 ne fa nasu, ko da su huɗu ne, 1/8 ne gaba ɗaya da a ba su, tunda yana da ‘ya'ya. 1/8 ne fa, one eight da a ba su, ko da su huɗu ne ko ita ɗaya ne. Shi kuma wannan fa, shi kan ma asibi ne, yana cikin wanda su ɗauki dukiya gabaki ɗaya in an biyo masu ɗan, an ɗan biyo masu ɗan rabo rabo. To ya da zuwa haɗa shi da ita ce ga nasu? Ai kaga wannan an yi mistake, ba daidai ba ne. Ba daidai ba ne. An yi kuskure. An yi kuskure. Inda da shari'a musulunci sai ta sake wannan rabon gadon, sai an sake shi.
Yasa maganan dokta, oh, Allah sa ya kai ga waɗanga mutane su ji shi daga nan har nan.
Eh, an sake shi. Inda rabon shari'a musulunci ba sai an sake. Kuma Mr. Fuadu, Yana daga cikin abin da manzo Allah ya faɗa, ya ce abin da za a ɗauke shi kafin tashin kiyama, a rasa masu yinsa, masu iliminsa sai ‘yan kaɗan, shine gado.
Na'am, doctor.
Allahu Akbar.
Gado. Saboda muhimmancinsa Allah ya ɗauki nauyin raba shi a cikin Qur'ani da kansa. Bai bar wa manzo Allah ma ya raba ba, Allah da kansa ya raba. Saboda Muhimmanci da wajibcin rabon gado. Allah shi raba kayansa. Shi dai manzo Allah dai ya sharhi yayi bayani, amma Allah da kansa ya raba cikin Suratul Nisa. Uba ga nasa, uwa ga nata, ɗa ga nasa, ƴan uwa ga nasu, kowa an raba. An faɗi masu cin gadon da kowa abin da za a bashi duk an faɗa, ba a rage komai ba. To kaga idan mutum ya canja, ya canja hukuncin Allah ne. Duk wanda ya canja rabon gado, to ya canja hukuncin Allah ne. Sai yasa malamai sun yi ittifaki, in an samu kuskure a rabon gado, to wajibi ne a sake shi, a sake. Ko shekara nawa ne fa sai an sake shi. A ce wane ya gaji kaza, wane ya gaji kaza, amma bisa kuskure sai an sake shi. Ba a barin kuskure. In kaga an bari, sai dai in hanyar sulhu. Hanyar sulhu kuma dama mutum ne yana da haƙƙi ya bari. In sulhu ne wannan kuma shikenan, sulhu dama ai haƙƙinka ne naka bari, ka san an zalunce ka, sai aka yi sulhu kace ka bari, wannan kuma is remain to you. Amma in ba ya sulhu aka yi ba, shari'a ta kwato maka, shari'a ta kwato maka. Amma in haƙƙinka ne ka sayar, shikenan.
Zan kara ma Dr. Shehu wani tambaya kuma. Doctor, shi ne ka san akwai wani lokaci na nan in aka kira waɗanda za su zo su raba gado nan, akan kawo wasu da yake an san su kaman miyagun mutane ne.
Miyagu, ka ce azzalumai, ka ce
azzalumai, azzaluman mutane ne.
Mr. Fadu, har bribe ana bayarwa, har bribe a nan Najeriya ana bayarwa. Misali, idan mutum ya mutu ya bar dukiya da yawa, ya bar gidaje, ya bar motoci, to aka samu masu gadon sai a yi bribing ɗinsu, a ce to gida kaza ni nake son sa, fili kaza ni nake so, mota kaza, mota kaza ni nake so, kamfani kaza ni nake so. To wannan bribe ɗin da aka ba su, to in suka zo wancan ne za a bashi. To kaga ai wannan zalunci ne.
Akwai wani malami yanzu nan na san yana ji mu kan Kibla FM. Shi wannan malamin nan, ina ce marayun da ya sa su awaye, kuka, bakin ciki ba adadi, yana Ghana, ya san kanshi. Duk lokacin da wato aka zo aka kira shi raba gado, to the following week nan shi ya duduka manya-manyan kaya sababbi, domin ana mishi kyauta sosai. Shi yasa mutanen da ke kiran shi ya zo raba gado duka an san kamar bai adalci. Ta dakta, in mutum in an san wannan mutanen nan ba su adalci cikin
A daina kaiwa wurin su, a daina kaiwa wurin su. In da kai ka ce baka yadda ba, kai ka ce a kai shari'a, a kai kotun musulunci, ba shikenan ba ne? Kai kotun musuluncin ma idan ta yi shari'a ka ga ba daidai ba, an zalunci, kana da dama kai appeal, sai kai appeal. Akwai appeal. Yi kai appeal, sai kai appeal, ka je gaba, sai an kwato maka haƙƙinka.
Ai dakta, da ka ce kotun musulunci, wallahi she wani abu ya mini, domin ka gan ka faɗi maganan gaskiya, kotun musulunci inda za a aiki da dokan Allah. To amma daga Ghana ana raba gado, in ka ce mutum ya je wurin wannan musulman su raba, yana gudu ne kamar ka ce je tuma cikin wutan jahannam.
Allah.
Domin za ta zalunci, za ta zalunci ne.
Ai Dr. Fuad, daga Ghana ma ina jin musulman su sun fi gane ma arnan ma, dokta, an fi gane da arnan ma ya raba ma musulman.
Amma Mr. Fadu, Mr. Fadu.
Na'am.
Malamai magabata ba suna tafiya cewa idan akwai kotun musulunci, sai mutum ya ƙi zuwa ya tafi wani guri, suna ce fa ya ridda fa, kamar bai yarda da musulunci ba ne, kamar Allah suna ce ya ridda, ya zama unbeliever. In dai akwai kotun musulunci aka kira mutum ya ƙi zuwa ya je kotun kafurci, to wannan ana ce ya ridda, domin bai yarda da shari'an Allah ba, bai yarda da kotun musulunci ba, ya fifita kotun kafurci akan kotun musulunci, ya fifita shari'ar kafurci akan shari'ar musulunci, ya ridda. Sai ya dawo ya yarda shari'an Allah ta fi ta kowa, hukuncin Allah ya fi na kowa, inil hukumu illa lillah, ba wani mai hukunci sai Allah. Wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafirun, wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul fasiqun, wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humuz zalimun. Su duk sai da Allah ya faɗa Qur'ani, duk wanda ya hukunci ba na Allah ba kafiri ne, wanda ya hukunci ba na Allah ba fasiki ne, wanda ya hukunci ba na Allah ba azzalumi ne. To ga hukuncin Allah mutum ya ki ya kai inda ba na Allah ba, malamai suka ce ya ridda. Sai dai in babu na musulunci, in babu na musulunci wannan kuma kana da choice inda kake ganin za a dan maka adalci ko da kwato maka hakinka, wannan sai ka je bisa darura, a darura ta biyun mazurat, sai ka je darura ce, darura ce. Amma ga na musulunci ka je ka a kai mumuni ba zai haka ba. Mumuni ba zai haka ba.
In ka je wurin in ba adalci ba, sai ka je appeal, wannan ka je ka appeal kenan dai ba.
Ka je appeal, ka je appeal ba maka ba, ka je appeal.
Na'am. Awesome. Mun gode maka ƙwarai shi.
Wato, Doctor,
Na bismillah.
Mun gode shi, na'am.
Masu malumma masu rabon gado suna karɓan, ko kuma in ce suna caji, suna karɓan kuɗi. Shin suna da haƙƙi kan haka su caji su
Ba su da haƙƙi. A'a, ba su da haƙƙi, ba su da haƙƙi. A'a, ba su da haƙƙi, ba su da haƙƙi, ba su da haƙƙi. Yawwa, ba su da haƙƙi.
A
Rabon gado ana yi saboda Allah ne.
Allah saka maka da alheri, domin kaga kada ka ce ba su da haƙƙi, ka faɗi shi direct. Akwai wanda yake yanzu ga wai an ce shi ya kware, gwani ne, in ba ka zo ma da mota wanda ke da air conditioner mai sanyi ba da kuɗi mai yawa ba, bai zo ya raba. Kuma wanda ya je doko shi, to gidan bisan nan kaza ba, wannan gidan saman nan kaza ba.
To Mr. Fuadu, ba ya masa tambaya ɗaya ba, ai manzo Allah yana raba gado. Nawa yake ɗauka, nawa yake karɓa, ba sai a tambaye shi ba? Manzo Allah nawa yake ɗauka? Ai yana raba gado, nawa yake ɗauka? Ba sai faɗa ba.
Fada.
Tun da an ce mai koyi da manzon Allah, da kad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, ai manzo Allah shine abun koyin mu, shine madubin mu, ko ba shine madubin mu ba? To in ya raba gado nawa yake ɗauka? Sai a gaya mana dan mu ma mu sani mu riƙa ɗauka. That's right.
Wata babu ya Allah, wai wani lokacin da za ji za a raba gado, da za a raba gado, tun ba raba gado ba, she ta tattara kayanta ta koma ciki wani ɗaki kankani, she ta ce nan ga na san ba za a bari ba, nan wanda ba za a tun ba raba gado aka ta ba raba wa wanda ne ba za a bata ba. Kaka an su zalunci, zalunci na ne. Mun gode maka shehu, Allah saka da Kai.
Mun gode. Dawowa daga Spain, mun gode.
Kai, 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 ga wani kira kuma nan ganga. Salamu alaikum, ya suna, daga nake kira?
Alo, salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Na'am, dan waya suna, daga nake kira?
A gari, ya aiki, al'amura?
Lafiya ƙalau.
Musbahu nake kira daga nan Makkatul Mukarrama.
Masha Allah, Malam Misbah, welcome to Kibla FM daga Makka. Dakta na jinka.
Kana duniyar nan? Kana duniyar nan, Malam Misbahu?
Duniyar wallahi malam.
Makka ta ɓoye ka, Makkatul Mukarrama ta ɓoye ka.
Banda samu dangana nake. Wallahi malam, ina doka kawai samu ne ba, jama'a ce tana da yawa.
Allah sarki, jama'a tana da yawa, jama'a tana da yawa.
A yanzu ma na doka ya kusa ya kai ya fi so 50 a yanzu ma doka da ne.
Ai wani ma yakan doka sau 200 ma, ai kai sa ma dai sau 50 da kai sa ma na ga saurin shigowan ka, ai kai sauri na ga.
Eh wallahi. To ina gaida ku, ina muku
Ya Makka, ya Makka, alhamdulillah.
Wallahi Makka lafiya ƙalau malam.
To Allah ya sanya alheri. Allah ya sanya Ana kai, ana kai.
ƙoƙari malam. To malam, Allah saka da alkhairi. Bas zan gaida kai ne in maka fatan alkhairi malam, Allah saka da alkhairi.
Amin.
To wallahi ina godiya malam, malam, malam
Ubangiji ya saka mana gidan aljanna firdaus malam.
Amin, amin ya Allah, amin.
Allah Ubangiji ya karfafe ka kan tauhidi malam.
Amin, amin ya Allah, amin, amin, amin. Na ji daɗin wannan addu'a. Malam Misbah, na ji daɗi wallahi, Allah saka. Allah ya biya, Allah ya haɗa mu.
Yawa.
Na gode, na gode, jazakallahu khair.
Insha Allah mala'iku sun amsa amin, Allah ya karɓi. Za mu doko wani kira kuma na. Salamu alaikum, ya suna, daga nake kira?
Kawai, ai ta ɗaukowa.
Ya suna, daga nake kira?
Sunana Mubarak, ina kiran ku daga nan Malaysia.
Daga Malaysia, welcome to Kibla FM.
Daga Malaysia.
Eh.
Muna jin ka, Malam Mubarak. Mubarak, barakallahu fika. Eh, barakallahu fika ya Mubarak.
Malam, mun gode, Allah saka da alheri, mun gode. An yi karatu, mun sha karatu sosai malam. Allah saka da alheri. Duk da ma dai ban samu na ji daga farko ba. Amma malam, akwai wani dan gaban gado ne da aka yi wanda na ji labarin shi, to na ce barin tambaya yanzu ko dai matsala aka samu ko kuma sun yi daidai. Dan akwai na wani wanda su biyu ne kawai a wurin mahaifinsu, baban yana da rai, mamarsa ma tana da rai. To sai shi ɗaya ne a gun mamarsa, sai ɗaya kishiyar maman ma ita ɗaya ne a wurin, tana da ɗa guda ɗaya. So to da ya mutu, shi wannan yaron yana da kuɗi sosai, yana da kuɗi sosai, shi ɗan mutumin kenan. To da ya mutu, iyayen sai ya zama su an ba su kaso ne kaɗan a cikin kason da mamarsa, asalin uwarsa mahaifiya, da kuma baban shi mahaifi, sai aka ba su kaso kaɗan a cikin gadon, amma kuma ƙaninsa ɗan kishiyan shine wanda aka ba shi kusan kaso mafi yawa a cikin abun nan ɗin. To mutane da sun yi ta magana akan shi wannan gadon, ake ta maganganu haka da sauransu, kamar mahaifiyarsa ake tunani za ta fi gadan dukiyarsa, kuma sai ga kanin shi dan Dan kishiyan ya fi abun nan. Shine nake ce to bari ko malam zai mana ƙarin bayani a kai.
To kaga ai uba shine ma fi cancantan ya samu gado mai yawa. Domin kaga wannan uba shine kace ba dan uwan ce dan uwansa ne ya rasu.
Eh, dan uwansa ne.
Shi wannan shi kadai yake a wajen mahaifiyarsa, wannan dan uwansa yake wajen mahaifiyarsa, haka ne?
Eh, yara ne biyu, kowanne maman shi.
A to amma ai wancan ma bai da gado. Saboda uba ya kare shi. Idan akwai uba, dan uwa bai cin gado. Da bai cin dan uwanka bai ci gadon ko inda akwai uba. Ya za a yi ga uba kuma dan uwa ya zo ci gado? Bai da gado ma shi. Ya kai kuma har ya samu rabo da yawa.
Kuma ka gan su musulmai ne a nan gurin, a nan yadda muke.
A to wannan an yi so a to ai ba rabon inda rabon musulunci ne, wannan dan uwan nasa ba ma zai samu gado ba saboda uba ya kare shi. In akwai uba, dan uwa bai cin gado, sai in babu uba tukunna. To ga uba yana nan asibi. A wannan an yi rabo dai, rabo irin na al'ada dai aka yi dai, rabo ne na al'ada. Rabo ne na al'ada. Eh. Sannan haka kishiyar baban, ka gane? Kishiyar matarsa ita ma, mamarsa ita ma bata da gado. Wanda suke da gado kawai da uba da uwa. Da uba da uwa. Yawa, su suke da gado. Dan uwansa bai da gado, dan uwansa bai da gado kuma eh.
A ce in baban bai da rai kawai, kanin ne kawai.
Yawa, to idan da uban bai da rai, to kaga kanan nan shine asibi, shi ne ci gado. Kishiyar mahaifiyarsa ma ba za ta ci gado ba, dan ita ba ta da dangantakan da ta ci gado. Ka gane, da mahaifiyarsa ba ta ci gado ba, wato kishiyar mamarsa kenan. Amma shi shine asibi, shine dai ɗebe dukiyan duka inda uban baya nan, tunda shi kaɗai ne. Dan uwa yakan zama asibi. To amma tunda uba yana nan, to shi kan ma ka gaba gaba ɗaya ma ba zai ci gado ba, tunda uba ya kare shi. In uba yana nan, dan uwa bai cin gado. Ka gani? Wato dai na gani an yi rabon ne bisa al'ada na ƙasar dai kawai. Yawwa, to assalamu alaikum. Bisa ba da ɗauko mana wani.
Dokta, wato wata bawun Allah wata ce ta ji an ce musulmi a doke ƙasar mu American ga akwai wanda yake suna barin gado ma dabbobi, in mai shi na da Eh, shi su bar kare.
kare. Suna bari, haka ne.
To ita kuma
har Ingila, ƙasashen Turawa suna bar gado wa dabbobi.
Shin wannan dai na san dai a musulunci bai dace ba ko dai?
A ba kai dabba za ta ci gado a musulunci? A wannan hukunci ne na dabbanci. Dabbobi suke hukunci da wannan dabbobi, a da hukunci ne na dabbanci. Dabba ta ci gadon mutum.
Ya Allah. Ke da inda tana so
Idan mutum bai da mai gado ma, a ɗauka bai da mai gado kwata-kwata, to treasury shine gadonsa, baitul mali, sai a kai can al'umma gabaki ɗaya umuman sai su amfana. Amma ba baiwa dabba ba, a ba baiwa dabba ba, ba baiwa dabba.
In za ta sai abinci ta bashi, dabba ya ci tun tana rai ta sai ta ciyar da shi kafin ta mutu, ta mutu ba gado. Ba
gado. Ba gado. Ba gado tsakanin mutum da dabba.
Gaskiya ne. Assalamu alaikum. Ya suna, daga na ke kira?
Wa alaikum salam. Sunana Ismail Nasir daga nan Abuja.
Okay, welcome to Kibla FM, dan wa Doctor na jinka.
Muna jin kamar
Ina yi ma dakta fatan alkhairi, ina masa addu'a Allah ya tsare shi, Allah ya tsare masa imaninsa.
Amin ya Allah.
Amin ya Allah.
Dakta, ni wata tambaya gare ni, akwai wani bawan Allah da ya yi cinikin mashin tsakanin shi da wani abokin shi. Da suka gama cinikin mashin ɗin nan, har ya tura masa kuɗin akan shi wancan mai mashin ɗin da ya sayar ma abokin shi zai je ya sayi mota. To shi ma ya sayi mota, ya je ya anso mota shi, wajen dawowa gida sai ya accident da motar nan, sai ya rasu. To shine sai ɗan uwan wannan mutumin da ya rasu ya suka ce to wannan cinikin mashin ɗin nan da aka yi ba wannan cinikin, yanzu mashin ya zama hannun magada, tunda dama lokacin da aka yi cinikin mashin ɗin bai je ya ansa ba. Niyyar shi in ya je ya ɗauko motar sai ya dawo sai ya anshi mashin ɗin shi. To sai ya kasance kuma da ya anso mota, wajen dawowa motar ta zama shine ajalin shi. To sai yan uwan shi suka ce sai dai su maida mashi kuɗin shi, amma wannan mashin ya zama cikin gado, sai suka maida mashi kuɗinsa. To.
Shine
To amma ai ko da kuɗin ne ma, a to ai wannan ai shirme ne. Ko da kuɗin ne ma za su zama cikin gado ai. Tunda da yari in ce ya ba da kuɗi din ko bai bayar ba?
Na'am, ya bayar, ya bayar.
A to tun yanda ba yake nan kuɗi ya zama cikin gado ba, ai ba lalle mashin ne kawai zai zama cikin gado ba. Kuɗi ma yana gadon su, ba ya shiga cikin gado ba, shikenan, me a ciki? A kawai da wanda shirme ne dai kawai. Shirme ne. In kuɗin suka karɓa ya zama gado, in mashin ne ma ya zama gado, ai ba matsala a cikin wannan. Ba matsala in dai ciniki ya tabbata.
Mun gode maka dan uwa, Allah saka da alkhairi.
Amin.
Doctor, ina matsayin wato dan da ke kan life support, wanda yake ko wanda yake an haife shi amma yana cikin kwalba, bai survive fully ba tukuna. Ina matsayin shi ya zo wurin gado?
Eh, da a tsira in ce da ya zo da rai.
Na'am. Eh, ya zo da rai.
In ce nace ba ya yi ƙara ko sau ɗaya kafin a sa shi a kwalba.
ya zo
In ce ya yi ƙara.
Eh, ya yi ƙara.
Zai ci gado, za a ci gadonsa. Ko da ma ya mutu ma, ba ma kar ma a sa shi a kwalba. Yana faɗuwa sai atishawa ko ya ƙara, to zai ci gado, za a ci gadonsa.
Okay.
In dai, yawwa. In dai ya fito da rai ko ƙara sau ɗaya yi, to sai ya ci gadon babansa da ya mutu, shi ma kuma sai a zo a ci gadonsa. Balle kuma har an sa shi a kwalba, a wannan ai ya rayu.
Ya rayu.
Ya rayu. Wanda bai zo da rai ba, shine ba cin gadonsa. Wato sai aka yi aborting ɗinsa. Aka yi aborting ɗinsa. Wato ya faɗo ba rai, to wannan ba zai ci gado ba. Ba zai ci gado ba, ba za a ci gadonsa ba. Amma ko atishawa ya mutu, ko ƙara ɗaya ya mutu, ko kuka ɗaya ya mutu, to shikenan ya rayu, zai ci gadon babansa da ya mutu. In ya ci gadon babansa, shi kuma gadon da ya ci, sai 'yan uwansa su zo su ci gadonsa. In mahaifiyarsa tana nan, za ta ci gadonsa. In akwai 'yan uwansa, za su ci gadonsa. Shikenan.
Wai wata bawan Allah ne, Allah ya jarabce ta da haihuwa ɗaya, aka sa yaron kwalba. Shi ta samu labari kuma kamar mai gidanta ba shi da lafiya, rai na hannun Allah. Doktoci suka ce kwalban, yaron kwalban da bai survive. Suka ce wa bar shi, a bar shi. Ashe gadon take jira. Idai saurin na har mai gidan ya kwanta. Ta ta jira, ta ta jira, ta ta jira. Ana raba gadon kuma sai suka cire dan da. Ya happen. Ana raba gadon sai suka cire dan na kuma shi mai tafi. Kaga abin gado, gado dai gaskiya in baka da imani, ka yi zalunci, ka ci banzan abu, ka ci hakkin wani. Ka gani greed, greed. Shi ne matsalan nan, doctor. To, doctor, ina matsayin baban da shi ya yi alkawali kamar bai zai bari mai 'ya'yan shi gado ba, ko wai nemi na shi?
Akwai dama, akwai wannan matsala ya kamata mu tattauna ta, Mr. Fuadu. Akwai wani abin da waɗansu mutane suke yi, wato wani lokacin da yake they are alive sai su raba gadon su tun ba su mutu ba. Kuma raba gadon da suke akwai zalunci, sai su bai ma wani su hana wani. Mai yiwuwa cikin 'ya'yan sun ɓata musu rai, wani ya ɓata musu rai, ko an samu wani misunderstanding ko wani aka dai wani abu na ɓacin rai. To sai ya sauri ya raba gadonsa. In ya raba gado sai bai ma 'ya'yan da suke shiri, wadda ba sa shiri kuma ya haramta musu. To wannan gaskiya zalunci ne. Ɗanka ɗanka ne, ko da kun samu saɓani da shi, baka da haƙƙin ka raba gado ka hana masa, babu wannan. In ka ga ɗanka bai ci gadonka ba, sai an samu bambancin addini. Kai kana musulmi, shi ba musulmi ba. To wannan ko da bayan ka mutu, shari'a ba za ta ba shi gado ba. Kamar yadda kai ma in ya mutu, ba za ka ci gadonsa ba a matsayinka na musulmi, shi wanda ba musulmi ba, ko nawa ya bari. So ba daidai ba ne dan mutum baya shiri da ɗansa ko wasu 'ya'yansa ya haramta musu gado. Wannan bai da wannan haƙƙi. Ko ya haramta, shari'a da ta ba su by force, da an ba su gado na in ya mutu. Yawwa. Kuma in ya raba ya mutu, shari'a za ta sake haɗa gado nan ta raba shi, a bai ma kowa haƙƙinsa yadda shari'a ta ba shi. Saboda haka nan wani aikin banza ya yi idan ya raba, ya bai ma wasu, ya hana wasu, wani aikin banza ya yi. In ya mutu, shari'a za ta zo ta sake ɓata wannan rabon da ya yi, ta sake rabawa a bisa doron yadda shari'a ta raba. Wannan shi ne.
To, Dakta, yanzu kaga masu raba gado kafin su mutu nan, in ya raba gado ya doke ba 'ya'yan shi, She 'ya'yan suka mutu, yanzu zai ƙwace, zai ci gadon nan back ne ko ya zai yi?
To kaga shirmen da yake nan. Kuma ka san gado kuma bai tabbata hatta ya tahakkaka maut almuwarris, sai wanda za a ci gadonsa tukunna ya tabbata ya mutu kafin gado ya tabbata. To kai ka zo ka raba, wani ya mutu, ya kenan? Ko kuma ka raba cikin matarka, wata sai ta zo ta aihu. Shi to wadda ta haifa ɗin nan, wani gado da ka bashi? Ka riga ka raba duk abin da ka mallaka, me za ka bashi kuma? Kaga sai sa ake tafiya, malamai suke tafiya ake cewa raba gado kafin mutum ya mutu kuskure ne. Kuskure ne, ba daidai ba ne. Yawwa, ka bar gado yadda yake, in mutum ya mutu wanda ya cancanta ba, don abin da ake jin tsoro kada mutum ya zalunci. In kuma zalunci ne, to gaskiya kamar yadda Allah ya faɗa cikin hadisul qudsi, ya ce inni haramtu zulma ala nafsi waja'altuhu bainakum muharraman fala tazalamu. Allah ce na haramta ma kaina zalunci, na sanya shi zama haramu a tsakaninku, da haka kar ku yi zalunci. Da haka na zalunci zai iya shiga, mutum yana da rai ya raba gado tun bai mutu ba. Gado ya bari in ya mutu, ai shari'a ta raba, duk wanda ya cancanta za ta bashi, wanda bai cancanta ba ai ba za a bashi ba. Wannan shine. Na'am.
Za mu doko How many more, doctor?
A ɗauko masu.
Za mu doko sannan.
Kamar mutum biyar haka dai, mutum biyar ko huɗu.
Five final callers, masha Allah. Salamu alaikum, ya suna, daga nake kira?
Wa alaikum salam wa rahmatullah, Mustapha.
Na'am dan uwa. Ya sunanka?
Da an yin lafiya.
Lafiya kalau.
Kana tare da Muktar Muhammad Ute, ƙaramar hukumar Wudil a jihar Kano, ɗalibin Dakta Abuci.
To masha Allah, doctor na saulara, yana jinka kai siyon Kibla FM. Bismillah.
Fatan alheri sosai.
Yana godiya, yana amsawa.
Malam Sande, ya ƙoƙari?
Ya Malam Muktar, lafiya kalau.
Malam ya ƙoƙari, Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin ya Allah.
Allah ya ƙara tabbatar da kafofin ku akan daidai.
Amin.
Allah ya karfafe ku sosai, Allah ya ba ku ladan wannan aiki.
Amin. Amin ya Allah. Amin. To Allah ya saka.
Mun gode, mun gode, mun gode ƙwarai. Ga wani kira nan, sauran kira huɗu. Salamu alaikum, ya suna, daga nake kira? Salamu alaikum. Ah, wannan kira. Salamu alaikum. A gani wannan kiran gai sake duba da kyau. Ko gado ne kai maka taba na wasu ne, baka so ka zo kai magana ka muka. Ka san gado ne gaskiya, in ka cuce wani ka ci.
Wani ya buge shi.
Wani ya buge shi. Eh, wani kila wani ya buge shi. Ba ni gaskiya, dakta, yana ban mamaki kamar mutum kai ka cuce wani ka ci gadon shi. Iya bi na ban mamaki. Kamar ka san kamar wanganga Ubangiji yana cikin abin da yake zai yanke hukunci tsakanin kai da wanda ka zalunce nan da zafi gobe kiyama. Amma wani da kwanci hankali zai ɗauki kuɗin gadon wani ya ci, a zo ya ce wai shine babba, ita ta tattara kayan wato kannin shi da duka ya tara, ce shine babba, shi zai manage musu. Yaran su na gida, ba su zuwa makaranta, ba su zuwa school. Instead gadon da suke da shi na inda an sa hannunsu ne sun kai yayan su makaranta su je su koya abu, amma yayan su na nan ba su zuwa school. Shi wanda ya ce shine babban kuma yayan shi duka na makaranta suna karatu, sauran duka shi dai wata ya mutu ya zo ba ku wasu coins coins, ya sa muku wani shinkafa da wani nono nono cikin wanga ya ba ku. Abin nan bai make sense, ya kamata su bar wannan abin nan. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Wa ke kira, daga na ke kira?
Shamsuddin Sani Ibrahim daga nan a Saudiya, nan Makka Mukarrama.
Daga Saudi Arabia. Welcome to Cable FM. Dr. Tauhidi yana jin ka kai sai.
Salamu alaikum, malam.
Alaikum assalam wa rahmatullah, muna jin ka. San daga Saudiya.
Malam, ya kufan jiki, malam?
Wala alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah.
Ubangiji Allah ya ƙara lafiya, Allah ya ƙara lafiya, Allah ya ƙara lafiya.
Amin ya Allah.
Amin.
Malam, na bugo in yi fatan alheri ne, to amma zan ɗan tsallake a sunansa abin da ake magana da shi, dan ko a ake magana a kansa, dan koma wani ɓangare. Za a bani dama mun
A'a, yau gaskiya muna son ko menene zama batun gado duka gaba ɗaya, domin irin karatun da doctor yi na ba mu so mu mixing shi up. Shi yasa yi haƙuri, in dai ba kan gado ba ne, kai haƙuri, kai haƙuri, kai haƙuri.
Malam, To.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Eh.
To wallahi na bugu, na bugu, to wallahi sai da kyar na samu dai na shigo dai. To alhamdulillah, ina fatan alheri, ina wa malam fatan alheri.
Mun gode maka, Allah saka da alheri, mun gode maka dan uwa. Ya mini daɗi ka fahimce ni. Domin wannan wato wani book ne da yake wani ya zo doki zai ci amfani shi, ba mu so ya confusing shi, kowa ji from A to Z kan wannan wangan abin ne. Na'am. Salamu alaikum.
Sai mu ba mu saka a next program mu sa general issue ba.
Insha Allah. Salamu alaikum.
General issue kawai tambayi.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, ya suna, daga ina ke kira?
Mustapha Adu, kana magana da Dr. Bashir Aliyu, Katsina State.
Masha Allah, welcome to Qibla FM, duniya na sauraron ka.
Masha Ina yi wa Allahu akbar masoyina dakta.
Malam Dr. Bashir.
Allah kara, Allah tsare ka dakta.
Amin.
Kwana biyu.
Allah tsare ka dakta.
Amin, amin, amin ya Allah.
Wallahi dakta, kwana biyu ban ji muryarka ba, na jin daɗi. Kawai sai yanzu na diba wasu Facebook Kibla ɗin, sai na ga shiri, na ce a bari kira masoyina.
Ga live, ga live. Gashi Allah ya sa ka samu, gashi Allah ya sa ka samu. Wani bai buge ka ba, wani bai buge ka.
Dakta, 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 wallahi ina cikin alkhairi yau.
Alhamdulillah, alhamdulillah, to a samu addu'a.
Masha Allah.
Alhamdulillah.
Dakta, kwana biyu.
Kwana biyu, kwana biyu. Alhamdulillah.
Kai, dakta, Ubangiji Allah tsare ka dakta, Allah ya kara maka lafiya dakta.
Amin ya Allah, amin ya Allah, amin. Mun gode Dr. Bashir.
Na'am dakta, na bibi shirin sai na ji kamar ana magana ne akan gado. To shin dakta, irin waɗanda zaka samu, na'am, wanda zaka samu irin kafin su mutu sai su raba gadon su, a ce su ba yayansu wannan, su bashi wannan kasan, shi ma wannan su bashi wannan kasan ba tare da su mutu ba.
kan gado
To wai shin dakta, wannan abin ya abin yake ne?
Ai yanzu muka yi bayani, yanzu muka ce ba daidai ba ne haka, ko kuskure. Saboda idan sun raba, ta yi wanda suka bashi gadon kuma ya zo ya mutu. To kuma kaga dama gado akan ci shi ne idan wanda aka ci gadon sai ya riga ka mutuwa. To kai ka zo ka bashi gado kuma iya samun karuwa in yana da wata mata ta aihu. To bayan ya raba gado kuma mata ta zo ta aihu, to nan wanda aka haifa shi kuma yana gadonsa, kuma ya riga ya raba dukiya. Yasa akwai kuskure gaskiya, ba daidai ba ne.
Mun gode. Sauran kira guda biyu, sauran two final callers, mu sallama da mutan duniya. Wonderful. Za mu je straight back to the phone line now. Salamu alaikum, ya suna, daga ina ke kira?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sunana Abdulhamid daga Lagos Badagry.
To, Malam Abdulhamid, sojan malam.
Abdulhamid daga Lagos Badagry, Badagry, Lagos.
Na'am.
Muna jin ka, Abdulhamid.
Dr. Tauhid, ka ini, Dr. Tauhid, kana nan lafiya?
Lafiya, alhamdulillah, alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Ubangiji Allah ya ƙara maka lafiya.
Amin.
Amin ya Allah, amin, amin, amin ya Allah, amin ya Allah.
Allah ya ƙara ɗaukaka ka kan maƙiyanka.
Amin ya Allah, amin ya Allah, amin, amin Abdulhamid.
Doctor,
amin.
Ina da tambaya, doctor.
Bismillah.
Kaman baban mutum, baba da yaransa, kuma yaron kuma shi ma yana da ɗansa. Sai ɗan ya rasu. So, baba ɗin yana iya ɗaukar gadon nan na yaronsa gabaki ɗaya. Bayan kuma shi ɗansa ɗin yana da yaro, yana da ɗansa shi ma.
Eh. A'a. Abin da tambaya nan, kace mutum ne yana da ɗa, ɗan shi ma yana da ɗansa. Haka ne? Amma ɗan ya mutu. Kenan saura jika kenan yake raye?
Haka ne.
Jika yana raye? A'a, to idan jika yana raye, uba ba dai, to uba ba dai ɗauke dukiya duka ba. Uba kawai abin da da a bashi 1/6. Sauran dukiya kuma duk wannan na ɗa ne, na jikansa ne. Yawwa. Ai idan mutum yana da ɗa, uba yana da rabonsa ƙayyadadde da aka bashi. Kamar yadda uwa ma tana da rabonta ƙayyadadde da aka bata idan ɗanta yana da ɗa.
Kai ko ɗanta bai da ɗa, ita kan uwa ma tana da dama rabonta ƙayyadadde ita. Uba ne idan ɗansa bai da ɗa, to bai da wani ƙayyadadden rabo. Sai idan yana da mata aka baiwa matarsa, to sai uba ya zo ya ɗebe dukiya. To amma idan ɗansa yana da wani ɗa, to kaga ɗan shine asibi. Shikenan uba kawai sai a bashi 1 bisa 6 an sallame shi, sauran dukiya kuma sai jikansa, wato ɗan ɗansa da ya mutu, sai shine zai ɗebe dukiya duka. Ka gane yadda abun yake? Ya zama asibi.
Na gane inda abun yake sosai, doctor. So gaskiya a cikin wannan al'umman namu muna da ƙishin ruwan karatu sosai. Domin gaskiya
musamman gado, musamman gado, musamman gado, musamman gado. Mutane suna da ƙishirwan gado.
Suna taɓargaza sosai, sosai, sosai.
Ana taɓargaza, ana taɓargaza sosai kuwa, ana taɓargaza.
Ana kwafsawa sosai, sosai, doctor.
Ana kwafsawa, gaskiya ne, wallahi gaskiya ne.
Doctor, Ubangiji Allah ya ƙara maka basira.
Amin ya Allah.
Amin ya Allah, amin ya Allah, amin ya
Allah. Allah ya bar mana kai da nisan kwana
sosai, mu ci arziki. Amin ya Allah, amin, amin ya Allah.
Yanzu final caller ke ga za mu ɗauka sannan mu kulle wannan shiri. Salamu alaikum, ya suna, daga ina ke kira?
Wa alaikum salam wa rahmatullah, Mustapha Hadu.
Na'am, dan uwa, ya sunanka?
Sunana Saminu Ladan daga jihar Yobe, ƙaramar hukumar Gaidam.
Kai ne kira na ƙarshe da wannan
episode. Kai ne kira na ƙarshe, ka yi sa'a ka shigo. Kai ne kira na ƙarshe.
Bismillah, Doctor na jin ka.
Alhamdulillah, Dakta.
Malam Saminu, muna jin ka.
Malam, ya jiki?
A yau ka garau nake, garau nake, insha Allah na wartsake, dama zazzaɓi ne ɗan malaria na kwana 2, amma alhamdulillah na samu.
Jin daɗin, amma yanzu na hau na ga ana bayani ne akan, ana tattauna akan rabon gado.
Gado da masu gado. An zo a shiga cikin rabon gadon da kyau daga baya.
Tambayan da nake, Dakta, ina tambaya ne akan ina irin mutanen da zaka gan an tashi rabon gado bayan mahaifinsu ya rasu, sai ga daga cikinsu akwai waɗanda suke da hannu da shuni, sai su ware wani gurin da suka ga ya fi kyau daga cikin gidaje ko filaye.
An yi bayani.
Su ce su a sa musu gadon su a nan.
Malam ya taɓa
wurin sa musu wannan gadon su a wannan gurin.
Ai, Malam Saminu, ai mun yi magana har bashi, har ma idan kotu ne ya tarawa sukan ba da cin hanci ma alkali. In wani malami ne ma zai rawa sukan ba da cin hanci, su ce masa to gida na kaza a bani shi, fili na kaza a bani shi. Wannan haramun ne, ba daidai ba ne, haramun ne. Haramun ne, wallahi ba daidai ba ne, Malam Saminu.
Akan haka nake son na tambaya, dan ni daga baya
Wallahi ba daidai ba ne.
Ka sake jin tun farko har ƙarshe, ka ji bayanin duka. Mun gode maka da kira. With that, Sheikh Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, Dr. Tauhidi, muna godiya, mun gama wannan shiri lafiya.
To Allah To Allah sanya.
kai muna magana na ƙarshe.
Amin, Mr. Fuadu.
Na'am, Doctor.
Kiran dai da muke wa jama'a dai su yi adalci wajen rabon gado. Mata a riƙa ba su gadon su kamar yadda Allah ya ba su, a ba su kayan su. Ko bishiyoyi a ce a su tunda ba sa noma ba za a ba su ba, tunda su suna gidan mazajen su, gidan baban su ba za a ba su. Wannan zalunci ne. A ba ta gidanta, in ta ga dama ta sayar, in ta ga dama ta bi ta yi kyauta. In gona ne a bata, in fili ne a bata, in bishiya ne a bata. Tana da haƙƙi ta sayar, tana da haƙƙi ta ba da haya, tana da haƙƙi ta yi kyauta da shi. Sadaka nan ba daidai ba ne. Zamanin jahiliya ne suke hana mata gado. To zuwan musulunci ya ba su gado, ya mai da su mutane, ba dabbobi ba ne, balle a ce ba ba su gado. Saboda haka nan mutane su ji tsoron Allah. Abu na biyu shine waɗanda suke su ne manya a gida. Idan babansu yana da hali, su mamaye dukiya, su zama masu kuɗi, su bar sauran magada, suna ɗan san musu wani abu kaman bayinsu, kaman yaransu. Wannan ba daidai ba ne. A shari'ar musulunci, da ɗan shekara 100 da wadda aka haifa yau duk ɗaya ne, kai wadda ma yake ciki duk ɗaya suke, domin alaƙarsu da babansu aihuwa ce. Kamar yadda ya haife ka ɗan shekara 100, haka ya haifi ɗansa da aka haifa yau. Haka ba daidai ba ne da mutum shine shugaba a gida ko shine babba ya mamaye dukiya, ba daidai ba ne. Yawwa, da haka mutane su ji tsoron Allah. Da wannan magana ta ƙarshe nake cewa, abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, kuskuren da muka yi Allah ya gafarta mana. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. Sai shiri na gaba. Malam Fuadu, Allah ya saka maka da alheri, Mr. Fuadu. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, wanda aka san shi da lakabin shi duk duniya, Dr. Tauhidi. Allah ya saka mishi da alkhairi. Ya zo ya deliver muna episode number 23 Na wannan shiri mai suna Kun Fayakun. Insha Allah ba da jima ba mun dawo muka muku episode number 24. Until wannan lokaci, website mu na Kibla FM shine www.kiblafm.com. Ku log on, ku access resources mu, akwai nambobi mu da ake dokawa. A yi kira mu duk lokacin da muke shirin aka buɗe phone lines. In kana da wani contribution ko wani tambaya, ka kira, ka zo ka mika a yi maka bayani. Na hope dukan ku have a good day, good morning, good afternoon, good night, good evening. Kowane lokacin da aka buga, inda kake, wannan duniyan gana da faɗi. Ina muku sallama na musulunci, ina ce muku salamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.